عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya sake nuna mana irin wannan rana mai daraja mai albarka a wannan gari mai daraja mai tarihi mai albarka, a wannan halka, a wannan zawiya, a wannan makaranta mai daraja mai albarka, wannan gari na Gezawa, a wannan halka ta Sayyid Malam Jafar, wance Sheikh Malam Jafar, duk wanda ka gaya masa ni'ima. Mun samu wannan guri tare da manyan malamai tun daga limaman gari da kuma Sheikh Malam Abubakar Gezawa da Sheikh Imam Ghazali da dukkanin sauran manyan baƙi ƙwarai da gaske. Kowa babba ne, kowa da sunansa, domin baƙo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna wannan Litinin ta 12 ga watan Rabi'u Sani, kaga wata guda kenan da haihuwar manzon Allah. A watan da ya wuce, in aka ce 12 ga Rabi'ul Awwal, babban abin da zai faɗo zukatan kowane musulmi, musamman wanda yake ya san wani abu daga cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cewa 12 ga watan Rabi'u. In aka ce al'awwal, shikenan, wato daren haihuwar manzon Allah kenan, ko ranar haihuwar manzon Allah. To yanzu muna cikin 12 ga Rabi'u Thani kenan a wannan wato shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Nuwamba na miladiya 2022. Abin da ya sa kullum muke maimaita tarihi, saboda musulunci ne zo mana da tarihi. Kada ya zamana wata kamar wayewa ta turawa ya zama da ita za ta ɗau hankalinmu. A'a, dama abin haka musulunci ya zo da shi, tarihi ya zo da shi. Shi yasa ya sanya wa kowane abu lokaci, kowane abu yana da lokaci, sai lokacinsa ya yi ake yin sa. Kowane abu na addini, na ibada, sai lokaci ya yi. Abu ɗaya ne ba shi da lokaci, kowane lokaci lokacinsa ne, shine zikirin Allah. Amma in ba zikiri ba, duk wani abin da ka sani na ibada to yana da lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala a lamarin sallah yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kaga ya ce sallah ta zama wajibci ne, kitaban ɗin nan wajibci ne, ta zama wajibci abin ajiye wa lokaci gawa ga mu'mini, ga mu'minai. Inna salata kanat alal mu'minina, ba alal muslimina ba, alal mu'minina. Domin ita kiyaye sallah sai mai imani. Kada fada al-mu'minun alladhina fi salatihim khashi'una. Wato mu'minai su ne suke tsayar da sallah. Shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ta zama wajibci ne abin ajiye wa lokaci, amma ga mu'minai. Idan ka koma azumi na Ramadana, za ga Allah Tabaraka wa ta'ala watan ya faɗa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
Har yana cewa man shaida min kuma shahara fal yasum, wanda ya rayu ya ga waɗannan kwanaki da ake yin azumin wata Ramadana, kaga man shaida ne kuma shahara, man shaida ne kuma shahara. To haka a ɓangaren lokacin sahur da lokacin shan ruwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa kulu wa shrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga akwai lokaci kenan na ɗaukar azumi, akwai lokacin da in ka kai wannan lokacin to ka riga ka gama azumi, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, in dai mufitarin magariba ya shiga, azumin ka ya riga ya shiga. Haka aikin haji, haka zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alhajju ashhur hajja fala rafatha fala fusuqa wala jidala fil Hajj. Yace aikin haji wasu watanni ne ma'alumat sanannu, tun daga Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Waɗannan watanni su ne sanannu a harama da aikin haji. To shi sa kullum musulmi ya yi amfani da lokacinsa ya yi aikin alhairi, saboda wal asar innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. To shi sa muke faɗan lokaci. Alhamdulillah, muna zuwa wannan gari ne wallahi ba dan wai mu zo da wani karatu ba, babu karatun, ba wai dan mu zo da wani ilimi ba, babu ilimin, sai dai mu zo mu sadar da zumunta, domin wanda suke jan waɗannan karatuttuka daman a cikin karatu aka san su, kuma abin da ake karantawa a gurin maulidi za su duba su karanta shi gwargwadon fahimta, tun da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kure shi. Duk ilimin mai ilimi ba zai iya sana ba siwa zillihi, sai inuwar manzon Allah aka gani, Annabi inuwarsa aka gani. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla ɗin nan, in aka samu arifai masana sai gaya ma kaifa madda zilla, menene zillu ɗin nan? To Annabi ya zo ya rayu a cikin sahabbai, sun kalle shi, sun yi mu'amala da shi, amma ba san hakikanin manzon Allah ba. Ballantana kuma munafikai, ballantana kafirai. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa la yubsiruna, zaka gansu suna kallon ka amma ba su san ka ba ya Rasulullahi. To saboda haka ƴan uwa, mu zuwa muke tabarrukan dan neman albarka. Wannan gari muna zuwa ne neman albarka, neman albarkar ɓangare biyu ga duk wanda zai saurare mu. Ɓangare na farko, ta muka yi muna koyi da magabata a tsarin maulidi. Menene maulidi? Me ma'anarsa? Me ake nufi da maulidi? Me ake karantawa a gurin maulidi? To wannan muna da kishirwar haka, sai muka ce muna neman albarka. Jaddada maulidi, a bashi takawuri ya ƙara ci gaba a duniya ta musulunci. Za ka kawo Maulana Shehul Islam da Shehu Ibrahim, ba wai shi ya fara maulidi ba, amma a jaddada shi, a yi modernizing ɗinsa. Me ake so a wajen hadda al'ummar manzan Allah? A karanta musu tarihin manzan Allah, a yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kasa'idu. Su ne manufar maulidi. Kasidun nan suna karanta sira ce ta manzan Allah in an zo an fassara su. Sannan yana daga cikin tsari na Maulana Shehu Ibrahim ya tsara huduba, ya gabatar wa da bakin manzan Allah wanda ake tattaki gari da gari, ƙasa da ƙasa, a tafi gurin sa, ya tara mutane, ya karanta musu huduba, ya ja hankalinsu akan jin tsoron Allah, ya ja hankalinsu akan ganin girman manzan Allah, ya ja hankalin al'umma akan ganin girman Ahlul Rasulullah, sharifai kenan, ya ja hankalinsu akan ganin girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ja hankalin al'umma a cikin irin waɗannan hudubobi nasa Shehul Islam akan maganar tsayar da sallah, ba da zakka, aikin haji.
Azumin Ramadana arkanul Islam ne. Shau ya ja hankalin mutane a bisa zumunta, a zadar da zumunta, ya ja hankalin al'umma akan haƙuri da ‘yan uwa, akan haƙuri da abin da Allah ya kaddara wa bawa. In ka dubi duk hudubobin da Shehu Ibrahim yake in zai gabatar, irin waɗannan abubuwa suka kunsa. Ya tattauna da mutane akan ci gaban da duniya ta zo da shi na maganar nizami. Domin idan muka duba wannan littafi na taniya da ake karantawa, akwai fejin da yake cewa faman kana za au man yakunu ka ahmadi, faman kana au man za yakunu ka ahmadi, faman kana au man za yakunu ka ahmadi nizaman li haqqin aw nakalan li mulhid. Waye zai zama irin manzon Allah? Wallahi babu. Faman kana au man za yakunu ka ahmadi, ko waye zai zama irin manzon Allah? Nizaman li haqqin, tsari akan gaskiya. Duk wani tsari na ci gaba, ci gaban duniya da lahira, annabi Muhammadu ne ya kawo shi. Nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi, ko kuma wato hukunci ga wanda ya zama yayi ilhadi ya kauce. To shine malamai a nan suke cewa duk gaskiyar ka, duk fahimtar gaskiyar ka, in dai baka da tsari to ba za ka ci gaba ba. To saboda haka irin wannan zuwa da muke, abin da ya sa muka ce muna neman albarka, mun ji yadda Shekul Islam yake gabatar da kuɗuba. Yanzu akwai wata dogon huɗubar sa mai abubuwa guda bakwai. Hatta siyasa sai da Shekul Islam ya magana a kanta. Ce ya halatta musulmi mai sallah, mai la ilaha illallah ya shiga siyasa, ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne a samu musulmi mumini ɗan dariƙa ko ba ɗan dariƙa bai fito takara, ko ta kansila, ko ta ciyaman, ko ta gwamna, ko ɗan majalisar tarayya, ko ta wakilai, ko ta jiha, ko ma kowane abu musulmi ya shiga a dama da shi, ba haramci. Sai dai abin da ake kira da siyasar musulmi ya yi ƙoƙari wajen cicciɓa addinin cikin da a fati ne, ko wani kuɗi ka samu, ko wani jagoranci ka samu ka taimaki al'umma, to ka iya jagoranci da su. Shi sa Maulana Bashir Islam shi ma ya kawo irin wannan a cikin diwani. Ya ce alai salatu la thumma salamu asusu biha qarni lima yasluhu al-ukhra. Da wannan salatin silimi zan jagoranci al'umma saboda abin da zai gyara musu lahirarsu. To shi sa gurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guri ne wanda zai ya zama makaranta, makarantar kuma da za ka je ka ji wani karatun da tun da kake ko kana zuwa makaranta ba lallai ne ka ji abin da aka faɗa kuma a gurin maulidin ba kuma na karatu. To sai muka ce mun zo mu nemi albarka saboda koyi daga magabata. In kaiyo ƙasa, kaiyo Najeriya, ba za ka manta da irin su Maulana Shehu Tijjani bin Usman ba, a yadda Allah ya yi wa gurin albarka da sauran gidaje na sadatu. Da ba gaskiya suka kama ba da tuni Allah ya shafe gurin. Shehu ma Tijjani yau shekararsa 52 da watanni da rasuwa, shekara 52. An ninninka yadda da ake zama da ɗaruruwan dubunnan al'umma saboda gaskiya aka riƙe shi Allah. Shi sa ake so duk abin da bawa zai yi, ya yi dan zatin Allah. Haka in ka je gidan shehu mai hula haka za ka samu, in ka je gidan shehu malam Atiku haka za ka samu, in ka je gidan shehu malam Sani Kafanga haka za ka samu, in ka je gidan malam Rabi'u dan Tiki haka za ka samu, in ka je gidan malam Uwaisu haka za duk inda suka zama as-sabiquna al-awwaluna li shawr islam, in ka je haka za ka samu. To wannan ce ta sa mu a matsayin mu na mabiya almajirai muridan muridai, ya zama na duk inda za a yi ta'asisin maulidi a yau da maulidi ya cika duniya, abin da ya rage mana, abin da nake faɗa kullum kuma zan ci gaba da faɗa, nizamin gurin maulidi me ya kamata mu ɗan maulidi wanda muke nuna wa duniya ta maliki yawmiddin. Domin a da ne ake ta cece ku ci akan lamarin maulidi, amma yanzu bori ya riga ya kasbo ka tintini, bori ya kasbo ka. Yanzu kalubalen a cikin ƴan maulidi yake, su ƴan maulidin yanzu kalubalen nasu ne, mai ya kamata su tsara, me yaya za su yi. Yanzu magana gidan shi ne muka gama, muna faɗar wannan shukuran lafahar dan a godiya ga Allah muke faɗar wannan, ba wai dan mun isa ba. Maulidin da muke da rana a Tudun Wada, Wallahi tallahi a Kano ta kewaye, ma'ana local government takwas na birni da kewaye, gaba ɗayan girman Kano babu inda ɗan adam yake taruwa da rana, da ranar Allah irin yadda suke taruwa a zawiya. Haka Allah ya shirya. Da ɗan jarida zai mun tambaya ko ne mun tambaya, wai me sirrin? Ni dai wallahi ba zan iya cewa takamaimai kaza ba ne, amma ni na san tsarinmu in an zo gurin maulidi ba a surutu. Wannan ita ce ƙa'idar mu. Saboda Shehu Tijjani bin Usman ɗin da muka faɗa, idan za ka kunna tafsiransa za ka je yana cewa an su tura himakumullah, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. In dai zaka kunna tafsirin Shehu Tijjani zaka ji wannan. Allah ya sakawa Malam Sunusu Manzo Arziki, tunda mahaifinsa wannan tafsiri na gidan Shehu Tijjani duk da su wake tare da marubuci ne, masanin Qur'ani ne Shehu Malam Manzo Arziki. An ce lokacin da zai je gurin Shehu Ibrahim ziyara ma, tafiyar da ya in ya rubuta Alqur'ani ya fansar, sai ya sake sayan takardu, da haka ya je gurin Shehu Malam Manzo Arziki. Amma duk da haka irin waɗannan malamai mahirai a Qur'ani, amma a gaban Shehu Tijjani za ka same su. Wallahi tallahi Malam Sanusi yake cewa idan Shehu Tijjani ya ce an su tura hikumullah, ya ce to billahi allazi tarima in ba bala'in tari ba wallahi ba ai a gaban Shehu Tijjani. To sai muka ce to ya kamata mu ma mu lizumta wa kanmu wannan. Yau gashi abin da Allah ya mana, kun je mu ne muku ban gajiya da dawo. Tun mai hankali a Kano a yanzu yana kallon irin taron da ake a zawiya. Bayan ko wannan mauladin wallahi ni kaɗai na fara shi a cikin ɗaki, ni kaɗai ne daga ni sai Allah. To shi sa na ce maganin da duk ka sha kawarke a gaya wa mutane. Muna da maganganu da yawa akan shawarwarin maulidi a yau, saboda alhamdulillah mu yan midiya ne gaskiya, yan midiya rubutacciya mai yanci da kuma social media. Saboda haka yanzu duniya ce take kallon mu. Yanzu nan shafin Shura TV na Ɗariƙar Tijjaniya, wanda jagoran majalisar shura shine Shehu Sani Shehu Mai Hula, shine jagoran majalisar shura ta Ɗariƙar Tijjaniya. To a yanzu akwai wakilcin ta a cikin wanda suna kallon mu, ko suna gida ko suna ina, suna kallon ina muka shiga, ina muka fita, me muka gaya wa mutane, yaya al'amura na mutane yan ɗariƙa da sauran musulmai, wani saƙo muka isan musu da makarantar maulidi. In da can a iya mu ya mu muke, yanzu ko waɗanda ba san maulidi ba ta dalilin ba sun san maulidi, sun san me ake a gurin maulidi, me ya kamata a ga almajiran Shehu Ibrahim a kai a nizamin da zai zama ya ɗore. Wannan shi ne abin da ya ɗaukaita a abubuwar manzan Allah. In an cuce ka, ka tana cewa annabi mai haƙuri ne, ka ɗabbaka wannan shi ne saƙon maulidi. Bayan abin da za a bayar wato na taimakawa talakawa, in kana da dama a ce motar maulidi ya shiga, ka daɗa wato yin wani discount a cikin kasuwancinka, ko fanso yan person wanda bashi ya karya musu, ko ba da dama a asibiti a cecin marasa lafiya, ko wani abu dai da makamancin irin wannan. Domin halin manzon Allah wajibi ne ya zama na kullum kowane musulmi yana tardadi, wato yana kai kawo a cikin halin annabi dan ya koya. Me Allah ya ce hakin manzon Allah? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To zamana mu yan maulidi idan mun zo wannan muke karantawa, kada mu kawo abin da yake ba karatu ba ne. Mu yan maulidi ne daga nan har baɗi ta dawo, har baɗin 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 baɗi da. Ma'ana abin da nake nufi, da in wata Rabiul Awwal ya wuce an daina maulidi, amma mu ina faɗa kullum ko a bara tun daga Rabiul Awwal ɗaya ga Rabiul Awwal ba mu yi hutun kwana 3 cikakke a gida ba, sai saura kwana 3 kama Ramadana. Kuma a yanzu da takarda muka zo, jerin yana nan, jerin inda daga nan sai nan, daga yanzu gobe akwai da jibi, haka za a yi ta tafiya daga nan har sai Ramadana ne zai mana burki wallahi. Ramadana yana wuce kuma a dora. To ya kamata ƙwace mu yan maulidi, wanda ma yake adawa da maulidi a baya ya zo mil 9,000 ne. To kaddara nan muna tsakiya, awa 2 ne daga mu zuwa Saudiya, sai rana ta fito ta yi awa 2 za ta zo nan. Mu kuma daga nan Najeriya sai rana ta fito sai an yi awa 2 sannan za ta je Kaula. To alal aƙalli dai ka kaddara kilomita 4,000 ne daga ainihin Kaula zuwa Maradi.
Kilomita 52 a hawan bature ne ya halatta kai kasaru ka ci abinci. To 52 sau nawa? Sai na ce a kaddara abincin an ci, ya ci abincin da ranar Ramadana, kaddara ya zo mara din an ci, an ci ciyau ciyau, ya halatta a ci ai. To amma duk da ya halatta, shekul islamin yana tafiya baya shan azumi. Ya ce kawaniyar manna fi asfari falastu mutajin ila al-fidari. Wannan shehul islami kenan, wanda wannan tajdidin maulidin nan da ake akan minwalin sa, ko da wani ya shiga musulmi ne ya yi gudunmawa, amma ba za ka yi lada irin na wanda man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Saboda haka a ɓangaren sallah zaka ji yana cewa alaihi salatu lillahi wa salamu ala salawatil khams dahari wa hafiz. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ina fata in zama mai kiyaye sallah, tunda Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Yace ala salawatil khamsi dahari wa hafiz. Magana sallah kenan. Maganar zakka kuwa, in kai magana shehul islami, shi sai da dabara ma aka iya fidda zakka ne, saboda mudil a ɗaya ne biyu na wa isra'u ya gaji wanda yake kwaikwayo da shi. Idza sara khairun nasu sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. To haka al'amar kakkai ma maganar hidimar Qur'ani, aka zo maganar hidimar Qur'ani, almajiransa na duniya zaka duba tukuna, almajiransa zaka duba na duniya akan hidimar Qur'ani da hidimar hadisi da raya al'umma. To maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum abin da muke so yanzu matasa ɗan uwanmu, kar mi gaggawa, je mu sa dan zatin Allah za mu lamari, mu zauna mu karanci tarihin manzan Allah, mu gaya mutane alayya manzan Allah, kuma mu ma mu dinga ɗabbakawa. Kada ka ce mutane su yi haƙuri a taba kai, ka ce ai ba za ka duk wanda ya baka kara wallahi sai ya kai masa da itace. A'a, ina abin da kake faɗa ayi haƙuri, ayi afuwa. Babu abin da ba a yi wa manzon Allah ba, kalau wa azawu utuwan falan yazal bi rifqin walilin murshidan kullu mubin. Babu abin da mushrikan Larabawa na Makka ba su yi masa ba, amma da ya zo ya samu fatahu Makka, ya ce ma zanantum anni fa'ilun bikum, yanzu tura ta kai bango, na kama ku, me kuke tsammani? Sai na Ali ya zo ya kira musu, ku ce anta karim ibnu karim, alqurba alqurba ya rasulullah. Suka ce kai baka saka mummuna da mummuna, ta afu wa tasahu ya rasulullah, kai afuwa. Sai ya ce izhabu wa tumulaka. Annabi yayi wannan, kaga yayi haƙuri, yayi afuwa. Yau gashi duk irin waɗannan kakannin kakannin da suka yi masa, ƴaƴansa yanzu ba za su ba a kawo wannan. To abinda makarantar maulidin manzo Allah take karantarwa kenan, a samu nutsuwa, za a ga ci gaba duk inda aka yi haka. Wannan ba wai iya ƴan nan nake faɗawa ba, saboda baka san wanda yake sauraron ka ba. Ga malam Gezawa, na sha gaya masa nake tun da harkar media ta zo, tun duniya, tun inda ɗan Hausa yake musulmi, duk da bayin Allah, mu mun jefa maka saƙon bayin Allah, ko bayan da zaka in kana da magana kai. So da haka makarantar maulidi abinda suke kawowa kenan. Idan an zo raba abinci a gurin maulidi, abinda muka gani yana ganin shan wata jihar, wallahi hatta raba abinci, ko a raba ruwa ko a raba abinci, akwai lokacin da za a tsaya cak a karatun, a ce to wanda ya zo da abinci an ba da dama, ko ba haka ake bane ne? Sai wai saboda kada a zo ana raba abinci hankalin mutum ya kawo wani waje, domin ɗan adam da ci aka halicce shi tun asalin kakan kakansa. An zo ka raba abu sai gana ta mimmiƙa, wato sai a kasa fahimtar me ake faɗa a annabi. Su ku sahabban manzon Allah, al'adar su idan suna gaban manzon Allah, abinda sira ta gaya mana, ka annama ala ru'usihim tayr, kamar tsuntsaye ne a kansu. To wannan shine abin da muke da isarwa da 'yan maulidi. Akwai wani sako gingime mai ga 'yan maulidi. Mu almajiran Shehu Ibrahim, sufaye 'yan ɗarika, me manufar shehu a aƙida da ra'ayin addini? Aƙida Allah la ilaha illallah, abaina suwa tauhidi was sunnati allati an al-mustafa turwa wa an sahbihi turwa. Duk abin da ka kara mana ba mu yadda da komai ba sai Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abaina suwa tauhidi, Wallahi mun ki karɓa komai sai kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Sannan sai ne wasu sunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sabihi turwa, sai sunnan nan wanda ake rawaito ta daga manzon Allah da wanda ake rawaito ta daga gurin sabon manzon Allah. Mu Ahlus sunnati wal jama'a tun kafin ai tsaran aka yi kwandi, tun duniya tana bacci, shekul Islami shi ya fara cewa alkitabu wa sunna, alkitabu wa sunna. Su inda abin ya fito, amma yanzu ma sun ma tuba suna yin maulidi. Inda ma wannan abin ya fito na zafin aƙida, na zafin a iya kashe kowa, a iya kafirta kowa, a iya bid'antar da kowa, a iya shirkantar da kowa. Su da kansu a yanzu maulidi suke, saboda sun gano kuka ta kai bango, wayo aka yi musu. Dan ko a 11 ga Rabiul Awwal da ta wuce, a 11 yau kwana 30, yau kwana 31, yau kwana 31, limamin Madina huɗu ba da ya maulidi ya sak, maulidi ya sak. Sai da Amina ta haife shi. Yan jaridu abin da suka fahimta maulidi, kuma da mu abin da muke ɗauka maulidi a istilahi, ka tattauna mana al'amarin manzon Allah, cire mimun ɗin, cire wau ɗin, cire lamun ɗin, cire wau ɗin, cire dal ɗin, tattauna mana annabi ko ba da sunan maulidi ba, mu a istilahi shine maulidin annabi, shine maulidin manzon Allah. To wannan abin da ya kamata mu fahimci jagororinmu, Shehu Ibrahim yes masoyin manzo Allah ne, masoyin Ahlul Bait Rasulullahi ne gaba ɗaya, sannan amma ba masoyin sahabban annabi ne. Dan kar ka zo ka ce kana maulidi, amma a gurin maulidin kullum abin da za mu ji Fatima, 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 Hussein, Hussein, sai mu ce tsaya kai, mun yadda sai da Fatima ta fi kowace mace daraja duniya ko lahira, amma ita kaɗai ce yar manzon Allah. Ina sai da Ruqayya, ina sai da Ummu Kulsum, ina sai da Zainab, a yayansa ina Alqasim, ina At-Tayyib, ina Ibrahim al-Mu'azzam. To idan wanda suka shigo cikin mu suna so mu gamsu za su yi mu'amala da mu akan manufa, mu masoyan manzon Allah ne da alayensa, amma fa da sahabbansa karankata kaf. Ita ce manufar mu, ba za mu goyi ba. Mu masoya sahabban annabi ne. Yau ya ce ba ma dai illa Ahmadu wa sahabu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqari. Da me fara? Abubakar al-Alil Imamu wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq li kaza wa Usman zunnurain wa la sayyidi Abu Hasan murhubu daru yutar. Wani gurin kaje na wa al-Adu wal Abbas wal Abbas zaka wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'faran wa shaba Abu Hannan ya jero ma ya ce arani uhibbul urba wa saba jumlatan. Wannan ita ce matafiyar mu. Yace ina gani na arani uhibbul qurba, ina son larabawa, wa saba jumlatan, da sabon annabi kwata. Sai ka so sabon annabi gaba ɗaya in za ka yi tafiya da mu. Amma kan ga ya ce wa inda za ka hawa rayu dan muka ma bari mu kauniya ba ruwan mu, kai ka kira mu. A kina ya kale da shi, kai ka kira mu. Saboda haka wannan ita ce saƙon maulidi. Kuma yanzu ne ɗan maulidi ya samu damar da zai isar da saƙon manzon Allah cikin sauƙi. Saboda billahi azimu da wasu mu ne suka samu wannan makaranta mai albarka, da su suka samu wannan makaranta mai albarka, da sun yaƙe mu da wannan, da sun yaƙe mu da wannan. Dole ne mu yi amfani da damar mu, mu yi amfani da damar mu wajen wayo da mutane kansu. A gurin maulidi za mu ji tarihin annabi, mu ji tarihin matansa, mu ji tarihin 'ya'yansa, mu ji tarihin sahabbansa, mu ji yaƙoƙinsa, mu ji yaya annabi ya zauna da Yahudawa, yaya makotaka. Yau abin da yake ba mu wahala kenan da yadda muka je, musamman kai waje inda yan uwa ne, ga ɗan uwanka makocin nan mai mataki uku. Wallahi duk inda kake da makoci mai mataki uku sai ka yi takatsantsan. Mutum ne makocinka ne, ko gidan ku ɗaya, ko ga gida ga gida, makocinka ne, ɗan uwanka ne na jini, ko musulmi ne, wallahi kana da yaƙi a gaban ku. Ku faɗa akan kwata, ku faɗa akan katanga, ku faɗa akan iyakar gona, ku faɗa akan wani abu, abin da zai zo ya ƙare. To ka gyara halinka, mu gyara halin mu cire son zuciya. Annabi bai zo da son zuciya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai mun yaki wannan in ce makarantar maulidi. Yan uwa, ba na tsawaitawa, amma gashi na son fille ya tsawaita, kuma zuwa ne ban dan taɓa wani abu wuce. Amma dai wannan abin muke isarwa. Sannan malamai masu jawabi a gurin maulidi da yawa, muna shiga guraren maulidi, malami ya tsaya da sunan malami ana hauka tafi ya ta ƙarya, kitabun ra'asi kawai, ba aya, ba hadisi, ba sira, ya dinga faɗar abubuwan da kwata-kwata ba sa cikin ilimi wani. Domin da akwai da mun ji irin yadda ake gabatarwa a gidan jagororin da muka faɗa namu, duk tsoho ba wuce kai. Ina za ka je kai ƙarya? Kuma dole sai mun cire tunanin za mu yaudari mabiya, mu nuna musu soyayya. Allah ya ce ma almajirai muridai a ƙasan ka nuna musu soyayya, kai baƙin ciki da baƙin cikinsu, kai farin ciki da farin cikinsu. Idan muridinka ko almajirinka ya samu ci gaba, gida ya saya, mota ya saya, gona ya saya, rumfa kasuwa ya saya, noma ya mai kyau, wata riga ya canja, babur ya saya, keke ya saya, ka taya shi murna. Kada kai ta baƙin ciki har mabiyinka ya gano kai cutarsa kake baka zansa, baka kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi rahamar Allah ta wadaci komai. Duk abin da ba Allah ba, annabi ya taimaka masa. Duk abin da ba Allah ba, annabi ne gatansa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda ku annabi ya zama uban gidan kowa kenan. Annabi ya zama uban gidan komai. Ashe komai yana karuwa da annabi. To shi annabi ya ce khairun nas man yanfa'un nas. In kana da mutane a ƙasar ka, kada sai ranar wahala kake neman mutane, amma ranar daɗi kai ɗin, ranar daɗi kai ɗin. Kwanan nan an ba mu shinkafar wani ɗan takara na shugaban ƙasa, shinkafa aka ba mu, ni dai buhu uku aka ba, na ba da ni na ɗau ɗaya, Allah ya sani. Ko ba yi ba? A kai ba ku ba. Ni ma ban aka yi, nace to kaga wanda suke raka ni, bari ba su buhu biyu ni ɗau ɗaya. Ba ca ne gwargwadon, amma ba zai yiwu mutane suna kasanka sai wahala za ka neme su, in daɗi ya zo kai wato wasa tare ci banban. To wannan shine jagoranci. Kuma kada mutum ya manta da as-sabiquna al-awwaluna. Ga Sheikh Malam Jafar abokina ne, muna da inda za mu je, amma idan mutum ɗan zawuya ne, in maulidi ya kama, muna da littafi mai shafi 90 zuwa shafi 120 zuwa shafi 180. Duk wani wanda aka yi alaka da shi a bayan baya shekara da shekaru, kamar shekaru 25 ɗin nan baya, sai mu ce to in kana da maulidi ka zo ka kama feji. Saboda idan mutum ya kama feji ya zamana shi ne akan wannan fejin, to haƙƙi ne ko wani ya gayyace ka, kuma a zahiri komai roman gurin, komai roman gurin da aka gayyace ka, bayan ku ɗan zawuya ya sa nasa, wajibin mu je na ɗan zawuya ko minti nawa za a yi a wurin. Kuma haka aka yi ran Asabar da ta wuce, akwai wanda ma ba ma ka san shi ba, aka rama kallahu, wallahi ya sa maulidi ya zo ya kama feji. Da Allah ya tashi jaraba taron da zai maulidin sauran kwana 2, wani muluniya ya ce ni zan masa zan je gurin maulidinsa, kuma 11 zai tashi, kuma wancan da ya kama ta farkon wata shi ma 11 zai tashi. Kuma kaga ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni. Haka na gaya masa, nace ranka ya daɗe, wallahi tallahi, kace malami ni na sa fa kaza kaza, nace wallahi akwai wani yaro da kuma har ma da je kowa ya bai bayan mun bayana ya ce ma an zo gida lafiya. Haka na bar gurin. Wallahi wanda ya sa wannan abun Asabar ce wata mara ce ko da muka yawo da Khalifa Muhammadu Sanusi irin zuwa Sokoto, irin wannan jaula da aka yi zonin ɗin ɓangaren wannan, da muka shiga ɓangaren Jigawa nan Dutse, muka shiga Hadeja da Guru da wannan gari can, gari wannan garin mutanen nan Badawa can, wannan gari Gashuwa. Bayan mun dawo, wannan rikotin din da aka yi, wallahi wannan bawan Allah da ya ce mu je masa ran Asabar, wallahi da ya ɗauki translating din da na yi wa sarki, da ya gama jawabi a haɗe da shehi sai ke wa sarki waya, ya ce sarki mun saurari jawabanka, amma ayoyi ka dinga ja ka dinga ja. Sai ya ce to ga Aminu na, sai kama sunana amma da sunan Hausawa, Malam Aminu ya ce ya zo ya yi jawabi a kai. Na zo nan tattara hudubobin da na shiga gidan rediyo Aminci na yi recording. Shi wannan mai maulidin ya kashe kuɗi sun fi naira miliyan 5 akan nasara wannan abu.
Akan yi mun gudunmawa, kuma sai ya ce lalle ni zan zo gurin maulidinsa, kuma na riga na sa maulidin wani yaro. Wallahi haka na gaya masa, na yaron muka je. Abin da yasa nake kawo wannan, ni ba ta tsakiyar nafsa nake muku ba, ina faɗar abin da nake na sani. Saboda haka irin wannan ya kamata mu gano cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatih wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, amma huwa kullan wa'ada Allahu al-husna. Jagorori dole sai sun kula da mabiyansu. Kuma yanzu an fara ɗauka sai liman da ya shaida ne. Ina liman? Ai ka shaida ne, ba ba shaida ba ne kai. Ba fara ɗauka sai ba. Yau ai ba sai an yi bayani ba, wasu rufe ba sharruɗi. Eh, mu dai mi wal jahar din. To wannan shine abin da ya kamata a gano makarantar maulidi gurin isar da saƙon manzon Allah da koyan ɗabi'un manzon Allah. Sannan masu yabo ya zama na duk abin da mutum zai yabi annabi da shi. Shehu Ibrahim ya unazzimu durran lafazi. Me ya ce gaba? Unazzimu durran lafazi fi wasfihi. In za ka yabi annabi, wallahi yaban annabi wata kujera ce mai ƙololuwar daraja, ana samun matsayin da ba a cika samu ma a wani haka ba. A yaban annabi sahabbai irin sa sanu sasani da ya hau mumbari, annabi yana kasa a zaune, annabi yana kasa a zaune, Hassanu yana kan mumbari a yaban annabi. To ana samun matsayi a yaban annabi, amma sai an san me za a gaya annabi, sai an san me za a gaya manzon Allah. To wannan shine makarantar maulidi yan uwa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ci gaba, Allah ya kara mana albarka, Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkanin abin da muka sa a gaban mu. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Malam Jafaru, a daɗa tsara wurare in lokaci ya zo a sami yan kwamiti, yara a guri kaza, manya a guri kaza, a zaunar da mutane, a dinga ƙoƙarin hana su surutu. In ka aka bi wannan ka'ida, wallahi za a ga gaba. Yanzu nahiyar da muke ta maulidi ɓangaren Kogo ta Arewa, in ka je za ka samu manya duk sun zo kamar irin su da wannan an yi tsit, kuma ba sai an kwana ba. Nan ma wata lokuta ce a maulidi, kan ka ce dole sai ka kwana, amma in kana da abin da za ka kwana din ka kwana. Amma idan ya zama na za a ɗan taɓa ne tun kafin kowa ya gudu, ka sai idan mutum ya zo jawo ka tafi, in ƙarfe 1 ta shi din tafiya ne ya baka ka hau. To sai ka kula da irin wannan. Waɗanda suka ce ku kwana tare za su tsaya ku kwana, kada a baka da kai sai wani. Ka san akwai maulidan da dare dare sai a kunna rediyo kuma sai a jona mata su ma masu abin da umar ɗalibu wal madalu kowa ya gudu. Ya danganta udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wannan shine dai a taƙaice yan uwa, na cika ku da surutu, amma dai ku muna afuwa. Saboda me? Saboda duniya ce take kallon abin a yanzu gaskiya. Masu duba YouTube za su iya duba YouTube ɗin Amina A Faira, Amina A Faira a wannan YouTube ɗin in kawo duk za ga inda muke zuwa, ko cikin Kano ko wajen Kano. Faira ɗin ne Faira, Faira ita ce ɓangaren YouTube, ko kuma ka rubuta Aminu Mai Diwani ma duk zaka ci karo da wannan. Amma wannan na Facebook Faila, Faila TV ne Faila da rubutun Arabiya Faila. Abin da ya zama ke cewa Faira Faira, saboda wasu munafukai sun yi wa Faira mummunan fahimta, wasu munafukan kuma sun fito da mummunan abubuwa da suke yarfa kansu, dan ba za su tawaye Shehu Ibrahim da komai ba. To shi sa wannan ta'arifin da ake cewa ai wani dan faira, ka san da fa an fara bin dan faira ana biya, a ce wani ma dan faira ne, a ce zaki annabi, a ce ma zakin annabi suna gargaɗi suna da fama yanzu. Saboda haka irin waɗannan abubuwa a isar da saƙon sayyidina Rasulullah, dan uwa Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana. Malam, ina abin da zan iya yi kenan. Yau ai na yi, yau Allah ya sani, Allah ma ya gani, yau ai Allah ma ya gani. Saboda haka zo ka ci gaba da ni ba karatu na zo yi ba. Yau zuwa ne in ɗebi albarka a gurin ka a karamar kallahu. Allah ya maimaita mana a kamar sayyidina Rasulullah, Allah ya maimaita mana kuma wannan gari, Allah ya ƙara albarka. Wannan titi da muka biyo, Allah ya sa a zaɓen nan da za a yi, Allah ya ba ku wanda zai zo ya muku kyakkyawan fata. Duk muradin da kuke nema na ci gaban wannan gari, Allah ya zaɓa muku wanda za ku mallake shi. Ka san Shehu Ibrahim da ya duba Hamziya, Imam al-Busiri yana cewa wa idza sakhara al-ilahu unasan Na'am, wai za sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahu su'ada'u. Larabcin yayi daidai, waƙen yayi daidai, shau yana girmama magabatansa. Zaka ji yana fa ma tarakal musiri qaulan liqa'ilin wa ka'abu kafan saki balle ya kuma wani abu. Yawwa, to amma dai bari in ƙarasa wannan tarihi. Shehu ya ce ba ma tarakal musiri qaulan liqa'ilin wa ka'abu wa hasanul madihi takallam. Yace Imam al-Busiri bai far magana ga mai magana ba a yaban annabi. Amma da girma na Imam al-Busiri baitin yayi da ya ce wa idza sakkara al-ilahu unasan. Ina fata ana ji. Wa idza sakkara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahu, ya ce idza sakkara al-ilahu, ilahu a nan shine fa'ilin, sakkara shine fi'ili din. Wai iza din sharadi ne, karafi ne na sharadi. Idan Allah ya hore, wai za sakhara ilahu, idan Allah ya hore unasan, unasan shine maf'ulin, unasan shine maf'ulin a hamziya ta Busiri. Wai za sakhara ilahu unasan, idan Allah ya hore wasu mutane lisa'idin a ƙarƙashin me akwai, fa innahum su'ada'u, su ma sun azurta. Shehu Ibrahim ya ce baitin yayi, amma da ni ne da ba haka zan faɗa ba. Auje da ni hakan li jabar al-kasari. Wakili sirri sirri ne ko? Auje da ni hakan li jabar al-kasari. Shau ya ce da ni ne da ba haka zan faɗa ba. To shau ya zaka faɗa? Ni shau ya ce sai ya ce wa iza sakhara al-ilahu sa'idan li unasin fa innahu su'ada'u. Idan Allah ya hore wani mai kuɗi ya mallaka wasu mutane shi, to san azunta. To barka ji bambancin wannan baitin na Shehu da wancan. Shi wancan baitin tare da girma ne Imam Busiri, Allah ya kara masa yarda. Caye idan Allah ya hore mutane a ƙarƙashin mai kuɗi, kaga kamar masu gadi, kamar masu yankan fulawa, kamar masu kula da dawakan sannan polo ne. Kaga Allah ya hore talakawa a ƙarƙashin masu kuɗi. Fa inna wasu da lalle za su kuɗi kuwa. Wani ma zai cinye albashin ka na wata 2, na wata 3, kai ta sallama ya tsammanin maula ka zo, kuma kuɗin ka zo karɓa. Kaga zakarar ilahu unasan lisa'idin suna ƙarƙashin mai kuɗi ne. Ai ba kowane mai na ƙarƙashin mai kuɗi ne yake jin daɗin mai kuɗin ba. An fahimta yi. Shehul Islam ya ce wai za sakara ilahu sa'idan li unasi, in Allah ya kore wa mutane mai kuɗi, kawai wani talaka ne cin yau da kyar na gobe da kyar, sai Allah ya bashi ya tsaleliya san kowa kin wanda ya rasa, kuma muluniyan nan ya jarrabu da santa kaman ya mutu. Kaga Allah ya hore wannan mai kuɗin ne a ƙarƙashin ya kaga ba ina mutuwa da wuri. Ko ya gani karatu ya fito ai, saboda yanzu ya zo ƙarƙashi ne, shi yake shi Allah ne ya hore ma mai kuɗi a ƙarƙashin ka, ba kai ne Allah ya hore ka a ƙarƙashin mai kuɗi ba. To Allah ya hore muku wanda zai taimaki wannan gari ya ƙara ci gaba. Ni shine addu'a ta. Allah ya kawo muku wanda zai daɗa haɓaka wannan nahiya da kasuwancin ku da komai naku. Kai ni ma har namu garin, ai ni ma na shiga ciki har namu. Wallahi kawo alhairai, albarka alfarma sai na Rasulullah. Wannan abubuwan da muka faɗa mun faɗa ne a bisa iya hangen mu da abin da magabatan mu suke cewa mu isar da sako. Iya gwargwadon fahimtar magabatan mu. Domin duk tsoba wuce in ka koya mata shi ya ɗauko abin da ba shi, to ana nan za ka ga abin ya balbalce, ba zai ɗore ba. Ko da ya yi kyau abin ba zai baya ɗore ba. Eh, ko da abin ya yi kyau abin ba lallai ya ɗore ba. Kuma so muke kuri ya ɗore alfarmar sai na Rasulullahi. Malam Jafar, Allah ya ji kan magabatanka, Allah ya ma albarka da dukkanin zuri'o'inka da mataimakanka gaba ɗaya, liman da sauran irin su Malam Garba Gezawa da shehin malami, wato wanda muke da alaka ɗaya da shi a Madago, ya tuna mun da shehin malami Sheikh Malam Umar, Sheikh Umar, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana barkar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wa rakati lima sabaqa nasr al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu koma kuma wata gurin wasu maulidan kuma a cikin gari. Yawa.
Maulana shi Allah ya saka da alkhairi. Dama ne kamar yadda aka saba, duk lokacin da Maulana shi ya zo wannan wuri yakan Kwararo mana gwalagwalan maganganu, shawarwari da nasihohi. Idan a dunkule muka saurari abin da Maulana shi yake faɗa a nan gurin farko.